Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da Murtala Faruk Sanyin na. Ruwan saman da suka fara sauka a busasshiyar ƙasar kudancin California za su taimakawa ma'aikatan kashe gobara wajen daƙile harsunan gobarar daji da dama. Amma ruwan sama kama da bakin kwarya akan gabar tsaunuka da suka ƙone na iya kawo barazanar sabbin matsaloli kamar malalowar toka mai guba. Ma'aikatan gundumar Los Angeles sun kwashe tsawon mako suna kawar da itatuwa da share fili da kuma ƙarfafa hanyoyi a wuraren da gobarar Palisades da Eaton suka lalata. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta faɗa a jiya Asabar cewa galibin yankin na iya samun kusan inci 1 na ruwan sama a cikin kwanaki da yawa. To amma barazanar ta kai matsayin a yi mata shirin kota kwana na samun ruwan sama sosai da zai iya haifar da malalar laka da tarkace daga tsaunuka. Hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA a yanzu ta yi imanin cewa ƙwayar cutar da ta haddasa annobar COVID-19 ta samo asali ne daga wani ɗakin gwaje-gwajen kimiyya. Wannan sakamako ne na wani bincike da aka fitar a jiya Asabar wanda ke nuna yatsa ga ƙasar China, duk da cewa hukumar leƙen asirin ba ta da cikakken ƙwarin gwiwa kan sakamakon nata. Sakamakon ba sakamako ne na wani sabon binciken sirri ba, kuma an kammala rahoton ne bisa umarnin gwamnatin Biden da tsohon daraktan CIA William Burns. An yaye masa kallabin sirri kuma aka sake shi a jiya Asabar bisa umarnin wanda shugaba Donald Trump ya zaɓa domin shugabantar hukumar, John Ratcliffe, wanda aka rantsar da shi a ranar Alhamis a matsayin darakta. Ƙungiyar Hamas ta saki sojojin Isra'ila huɗu a jiya Asabar domin musaya da fursunoni 200 na Falasɗinawa a wani shiri na biyu na musayar fursunoni da waɗanda ake garkuwa da su a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Matan huɗu sun yi murmushi tare da ɗaga hannu da ɗaga babban yatsa ga ɗimbin jama'ar da suka tattaru a wani dandalin Falasɗinu a birnin Gaza. Akwai mayaƙan ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda a kowane ɓangare nasu, kuma taron dubban jama'a ne suka kalla kafin sojojin na Isra'ila mata su hau motocin ƙungiyar agaji ta Red Cross da ke jira. Masu lura da al'amura sun ce akwai yiwuwar mutanen huɗu suna yin abubuwan ne bisa tursasawa. Waɗanda aka yi garkuwa da su da aka saki a baya sun ce an tsare su ne a cikin matsanancin yanayi kuma an tilasta musu yin hotunan bidiyo na farfaganda. Hukumar gidan yarin Isra'ila ta sanar da cewa ta kammala sakin Falasɗinawa 200. Hakan ya hada da mutane 120 da aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai bayan an same su da laifin kai munanan hare-hare kan Isra'ila. Kimanin mutane 70 ne aka sako a cikin ƙasar Masar, kamar yadda gidan talabijin ɗin Kahira na ƙasar ta Masar ya bayyana. Dubban Falasɗinawa ne suka mamaye birnin Ramallah da ke yammacin gabar kogin Jordan domin tarbin motocin safa da ke ɗauke da fursunonin, kuma da yawa daga ciki suna ɗaga tutocin Falasɗinu ko kuma tutocin ɓangarori daban-daban na siyasa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da na soji sun ce yaƙin da ake yi da 'yan tawayen M23 a gabashin Congo ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla dakaru 13 na kiyaye zaman lafiya da na ƙasashen waje. Rundunar ta M23 ta sami gagarumar nasara a yankuna cikin 'yan makonnin da suka gabata, inda ta kewaye birnin Goma da ke gabashin ƙasar, wanda ke da jama'a kusan miliyan 2 kuma yanki ne na tsaro da ayyukan jin kai. A jiya Asabar, rundunar sojin ƙasar ta Congo ta ce ta yi nasarar daƙile wani hari da mayaƙan M23 suka kai a garin Goma tare da taimakon dakarun ƙawancenta da suka hada da dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da sojojin ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka. Koriya ta Arewa ta yi gwajin harba makamai masu linzami na cikin jirgin ruwa zuwa tudu, a cewar kamfanin dillancin labarai na KCNA a yau Lahadi, inda ya kara da cewa makaman sun dira a daidai inda aka auna su. Ana ƙara kyautata hanyoyin daƙile yaƙi na sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, in ji shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, yayin da yake sa ido kan gwajin da aka yi a jiya Asabar, in ji kamfanin dillancin labaran. Makaman sun dira kan inda aka auna su bayan da suka yi tafiya mai tsawon kilomita 1,500, a cewar rahoton, inda ya kara da cewa ba a samu wani mummunan tasiri ba ga tsaron ƙasashe makwabta. KCNA bata bayyana inda aka yi gwajin ba. Gwajin makaman da Pyongyang ta yi shine na farko tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya koma fadar White House a ranar Litinin.
Jim kaɗan kafin rantsar da shi, Koriya ta Arewa ta harba makamai masu cin gajeren zango a cikin teku. Trump, wanda ya yi jerin ganawa da ba sabon ba da Kim a wa'adin mulkinsa na farko, ya faɗa a wata hira da aka yi da shi a ranar Alhamis cewa zai sake ganawa da Kim, yana mai kiran shugaban na Koriya ta Arewa a matsayin mutum mai wayo. Kasashen Koriya biyu sun ci gaba da zaman doya da manja tun ƙarshen rikici tsakaninsu daga shekara ta 1950 zuwa 1953, wanda ya ƙare da makami ba yarjejeniyar zaman lafiya ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke tabo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin. Madalla. A yayin da ake ci gaba da neman mafita mai dorewa ga matsalar yada labaran ƙarya, yin zage-zage ko cin mutuncin waɗanda ake kallo a matsayin 'yan adawa a kafofin sada zumunta, sakamakon yadda matsalar ya zamo ruwan dare tsakanin al'umma, musamman ma matasa a baya-bayan nan. Shirin na wannan makon ya duba batun Data Boys, wato wani tsarin baiwa wasu matasa data ko da kaɗan ne su riƙa tallata 'yan siyasa waɗanda suke kallo a matsayin iyayen gida. Rahotanni a yanar gizo sun yi nuni da cewa tsarin baiwa matasa data da 'yan siyasa suka bijiro da shi don samun waɗanda za su riƙa mara musu baya, musamman yaƙi da abokan adawa a shafukan sada zumunta, abu ne da yake ƙarfafa zaman banza tsakanin matasa, kuma wasu masu kishin ƙasa ke ganin dole ne a yaƙi wannan ɗabi'ar kai tsaye kafin a yi nisa. Shin ya girman matsalar amfani da kafofin sada zumunta wajen yaɗa manufofin 'yan siyasa, ko da ba na ci gaba ga al'umma ba, da wasu matasa ke yi da zummar neman na tuwo yake a yanzu? Bari mu ji daga bakin matashi ɗan siyasa da ke mu'amala da dandalin sada zumunta.
Sunana Abubakar Muhammad Abujega. To, hanyoyin sada zumunta na zamani, wato social media, ya zama wata kafa da matasanmu na most especially na arewa suke amfani da ita wajen ganin cewa suna yada ayyukan 'yan siyasa wanda suke da madafun iko, wasu ma ba su da shi. Kuma babban abin takaicin shine zaki ga suna yada abin da ma bai kai ya kawo ba, abin da ma in kai ɓoye shi ya kamata ka yi saboda kunya da takaicin ganin cewa ba wani abin a zo a gani ba ne. Amma su wayannan matasan sun mai da kansu kaman mabarata. Dan zan ce miki yawancin abubuwan da suke yi suna yi ne dan bara, dan abin da shi dan siyasa zai ba su. Sai sa zaki ga suna posting hotuna, suna posting wasu ayyukan shi wanda gaskiya ni a ganin na cewa abin da ma bai kamata ma a ce an yada ba ne. Sannan kuma zaki ga cewa wani lokaci suna amfani da wannan wajen tallata dan takarar da yake neman kujera. In suna so su wanke shi, su wanke shi ya zama fari pat. In kuma suna so su bata shi, zaki ga suna faɗin wasu abubuwa wanda za su fenta shi ya zama baki. Wani irin zagi da zaki ga ana ma mutum ko kare bai zai ci ba. Allah da kanshi ya ce wa karramna bani Adam, Allah ya ce ya karrama bani Adam. Amma ki ga kawai saboda bambancin ra'ayi ko bambancin siyasa, ki ga yara ana biyan su kuɗi, kuma ba wani abin kirki ba. Yaro ya gama makaranta, ya gama digiri, amma su 'yan siyasan ba za su iya samo mishi aiki ba, sai dai duk wani dama da suka samu su ɗauka suna kai ma 'ya'yansu na cikin su. Amma sun bar wa'annan 'ya'yan, sai dai kawai su ba su kuɗin data, kuɗin kati, su dinga hawa social media suna zage-zage, suna bambaɗanci. Abin takaici ne gaskiya.
Na'am, wato kana da labarin Data Boys kenan?
Ina da labari, ana kiransu data boys. Wani lokaci ana amfani da su ne, akan ba su na data su yi amfani da shafukansu saboda an ga suna da mutanen da suke bibiyan su suna da yawa. Da yawanci za ki ga tallace-tallace ne ake yi, masu sana'a suna amfani da su saboda su tallata haja su, su tallata abin da suke da su, saboda sun fi su yawan mutanen da suke shiga pejin su, suke ganin abin da suke yi. Amma yanzu kuma abin ya lalace, ya hada da 'yan siyasa, su ma suna amfani da su dan ganin sun cimma burin su ko kuma sun zagi wani, sun bata wani akan abin da bai taka kara ya karya ba. To abu ne wanda gaskiya bai da daɗi, addini bai yadda da shi ba, al'adar mu ma bata yadda da shi ba. Amma yadda 'yan siyasa da shugabannin mu suka tura ma mutane talauci, yasa kowane hanya mutane suka gani na ganin inda za su samu dan abin da za su samu abinci, sukan bi wannan hanya, wanda abin takaici ne. Kuma in aka ci gaba da haka, gaskiya abin ba zai yi mana daɗi ba. Allah ya sa a gyara.
To idan ka ci karo da matashi na bambaɗanci ga 'yan siyasa a shafukan sada zumunta, ya kake ji?
A duk lokacin da na ga matasanmu na arewa suna irin wannan, sai in ga cewa kawai rashin sanin darajan kai ne. Saboda inda ka san darajan kanka, abin nan da dan Siyasan nan ya je ya yi ko kuma ya zama ko kake faɗi a kan shi, zaka iya faɗin kai ma the same thing a kai, saboda kai ma kana da wasu abubuwan da zaka faɗa. So abubuwan da matasan suke yi, zaki ga cewa su ya kamata su yi ma kansu ne, ba sai an biya su kuɗi su yi ba, kuma kuɗin da ake ba su ma ba ma abin kirki ba. Akasarin kuma abin da zaki ga a kudanci, zaki ga su suna amfani da wannan social media ne suna samun kuɗi. Sannan kuma in har mutum bai yi abu ba, zaki ga yana da wahala ga sun sa shi sun ce yayi abin da bai yi ba. Suna amfani da wannan daman su sa masu 'yan siyasan su da kuma masu kuɗin su su dinga yin abubuwan da ya kamata su yi wanda suke ganin cewa ba su yi ba. Ban san yadda za mu wayar ma da matasan mu kai a arewa ba. Kullum in ka fito kana magana, kamar yana shiga ta nan ne yana fita ta nan wurin. Sai ka gama magana, kana buɗe Facebook, kana buɗe Instagram, za ka ga wani yaron yayi wani rubutu abin takaici. Wani za ki ga ba ma yaro ba ne ƙarami, ya girma, yana faɗin ƙarya, yana ƙage, yana rubutawa a cikin social media saboda kawai ya burge wani nashi dan siyasa ko kuma ya burge wani mutumin da yake ganin yana tare da shi. Wani kuma yi ne fa kawai don jawo hankalin su 'yan siyasan, ba su ma san suna yi ba, amma ganin yawan suna post ɗin su sai su ga cewa ai wannan masoyi na ne, bari in jawo shi jiki. Dama abin da suke nema kenan. Bayan kuma ita social media nan kafa ne da ya fito da zaka yi haɗa abubuwa na kirki, abubuwa masu kyau. Ta hanyar nan ne zaka ba su shawara su 'yan siyasan, don duk yawancin 'yan siyasan nan suna social media, amma ba su da shi, sun aje wasu yara da suke kiran su 'yan social media nasu, suna amfani da su, za su dinga kai musu korafi, suna gaya musu abin da ake faɗi. Su zaka iya amfani da wannan midiyan wajen ba su shawarwari. Da fatan Allah dai ya sa mu gyara. Kullum addu'a mu kenan, fatan mu kenan arewa nan, matasan mu na arewa su gane menene su, su gane potential din da suke da shi.
Na'am, muna godiya Malam Abubakar. A daidai wannan gabar za mu sada ku da wani matashi da ke amfani da shafukan sada zumuntansa wajen yada manufofin kansa baya ga na wanda yake yi wa aiki. Gare ka, Malam.
Sunana Malam Khalid Barau Ningi, ni asalin haifafen karamar hukumar Ningi ne da ke nan jihar Bauchi a Arewa maso gabashin Najeriya. Kuma na yi karatu na a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan jihar Bauchin Najeriya. Yanzu haka ina riƙe da mukami a matsayin mai tallafawa mai girma gwamnan jihar Bauchi kan abin da ya shafi dogaro da kai, sana'o'i kenan da dai sauransu.
To, za ka fara bayani akan ci gaban da wannan ƙarni ya kawo mana.
To, alhamdulillahi, kamar yadda aka sani yanzu muna cikin karni ne na 21, wanda wannan karni na 21 ya zo da abubuwa da dama, musamman akan abin da ya shafi hanyar sadarwa, wanda aka samu kafafen sada zumunta wato na zamani suna nan da yawa, kama daga kan Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter da dai sauransu. Kuma duka wayannan ana amfani da su ne wajen wato isar da saƙonni ko kuma sada zumunta tsakanin al'umma. To a matsayina na matashin ɗan siyasa, kafafen sada zumunta ni ina kallon su ne a matsayin wasu mashawarta na musamman. Abin da yasa na kira su mashawarta shine daga cikin wannan kafafen sada zumunta, musamman Twitter da Facebook da Instagram, a nan da ka ga saƙonni na al'umma, kama daga kan masoya zuwa kan waɗanda suke kalubalantan ka ko suke kalubalantan matsayin da kake riƙe da shi domin gabatar da ayyukan da yake rataye a wuyanka. Kuma zai iya kasancewa wani kamar matakala na inganta alaka tsakaninka da masoya da kuma waɗanda ke da sha'awar goyon bayanka a siyasance.
Masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin matasa a duniyar gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu ƙara komawa ga Malam Khalid. Ya kake ganin al'ummar Arewa ke kallon kafafen sada zumunta na zamani a daidai wannan lokaci, musamman ganin irin ci gaban da ake samu a wannan dandalin?
Yanzu idan ka kalli yadda al'umma suka ɗauki kafar sada zumunta ta Facebook da Twitter, kusan ta kasance kamar wata hanya ce da koda da gwamnati da kamfanoni da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da ƙungiyoyin addinai suke amfani da ita wajen tura saƙo ga mabiyansu. To ni na ɗauki wannan hanya ta kafafen sada zumunta a matsayin wani ɓangare mai girma a hidimar siyasa. Nakan yi amfani da shi wajen fahimtar me mutane ke da buƙata a tattare da ni a matsayina na matashin ɗan siyasa, ko kuma saƙon da nake so na tura wa mutane. Mafiya akasarin saƙonnin da nake turawa a yanzu na fi amfani da kafafen sada zumunta na wato Facebook da Twitter da Instagram, saboda coverage da yake da shi, wato wani kaso mai tsoka da al'umma suke amfani da shi wajen mu'amalansu da 'yan siyasa. To nakan yi amfani da wannan wajen isar da wannan saƙonni ga al'umma.
To, a naka ra'ayi ya kake kallon kafofin sada zumunta?
Ni ban ɗauka cewa su wayannan kafafen sada zumunta wuri ne da zaka zo ka yi bambaɗanci ko ka yi cin mutunci ko zagi ko wani abu A na ɗauke shi wuri ne da zaka iya tura saƙo mai amfani ga al'umma, kuma al'umma su amfanu da wannan saƙo da ka tura ɗin. Yanzu kamar ni, ina amfani da kafar sadarwa ta Facebook.